Jama'a, assalamu alaikum. Za ku saurari labaran mujallar Matashiya. Yau muna 28 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2020 miladiya. Ga labaran bi da bi. A karan farko, gwamnatin jihar Taraba ta samar da cibiyar gwajin cutar coronavirus guda huɗu a jihar, bayan watanni 8 da samun ɓullar cutar a Najeriya. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar, Barista Danjuma Adamu, ne ya sanar da haka jiya Juma'a cikin wata ganawa da yi da manema labarai a Wukari, babban birnin jihar. Kazalika ya bayyana cewa gwamnan jihar Darius Ishaku ya bayar da umarnin samar da cibiyoyin sakamakon sai an kai gwajin cutar jihar Filato ko kuma babban birnin tarayya Abuja. Barista Danjuma ya ƙara da cewa tuni aka samar da kayan aikin gwajin cutar da sinadaran wanke hannu don rigakafin kamuwa da ita a jihar. Sannan ya bayyana sunayen manyan asibitocin jihar guda huɗu da suka hada da na Wukari, Gembu, Bambu da kuma Tukum a matsayin wuraren gwajin cutar. Rundunar 'yan sanda a jihar Ogun ta sanar da kama wani mutum mai suna Sande, ɗan kimanin shekaru 70, sakamakon zarginsa da yi wa jikarsa mai kimanin shekaru 15 ciki. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Abimbola Oyeyemi, ya ce mahaifiyar yarinya ce ta shigar da ƙorafi a ofishin 'yan sanda da ke Ado Ado a Ota. Bayan ta shigar da ƙorafin, baturen 'yan sandan yankin DPO ya bayar da umarnin kamo wanda ake zargi da cin zarafin tare da yi wa yarinyar ciki. Abimbola ya kara da cewa gwaje-gwajen likitoci ya tabbatar da Sande ne ya yi wa jikarsa ciki. Haka kuma tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin mayar da korafin sashin manyan laifuka da zurfafa bincike. Kwamishinan 'yan sandan jihar Lagos, Hakeem Odumosu, ya gargaɗi 'yan sandan da suka ƙi komawa bakin aiki bayan kawo ƙarshen zanga-zangar kyamar ayyukan rundunar 'yan sandan SARS. Kwamishinan ya bayyana haka ne bayan da aka gudanar da zaman majalisar tsaro a babban birnin jihar jiya Juma'a. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Muyiwa Adejobi, ya gaya wa manema labarai cewa kwamishinan ya damu da rashin dawowa bakin aikin wasu 'yan sandan. Haka kuma ya ce tuni kwamishinan ya ba wa baturen 'yan sanda DPO umarnin gabatar da rahoto akan duk 'yan sandan da suka ƙi komawa bakin aiki. Jihar Lagos tana ɗaya daga cikin jihohin da zanga-zangar ta rikide ta koma tarzoma, ciki har da kaiwa ofisoshin 'yan sanda hari tare da lalata dukiya mai yawa. Kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu akan shafinmu na Facebook da Twitter har ma da Instagram, ko kuma akan shafinmu na intanet matashiya.com, ko ku bayyana ra'ayoyinku akan shirye-shiryen da muke kawowa ta kan lambar waya 08096399266. Kafin labaran ya ci gaba, ku dakace mu.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci, ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo, da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada, da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
To barkanmu da dawowa. Dakarun rundunar sojan Najeriya ta sanar da kashe 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane a jihar Katsina. Daraktan rundunar Sahel Sanity, Brigadier Bernard Onyeuko, ne ya bayyana haka a ranar Juma'ar da ta gabata. Brigadier Bernard ya ce sun sami nasarar ceto mata guda biyu a ranar Talata bayan sun yi musayar wuta da 'yan bindigar. Haka kuma dakarun sojan sun kwato bindiga ƙirar AK-47 a hannun 'yan ta'addar. Kazalika ya ƙara da cewa akwai 'yan bindigar da suka tsere da mugayen raunuka da sojojin suka ji musu sakamakon musayar wuta. Jihar Katsina da jihar Zamfara, sai kuma jihar Sokoto da jihar Kaduna suna fama da hare-haren 'yan bindiga masu garkuwa da mutane a sassan jihohin. Daga ƙetare kuma, kotun kolin ƙasar Nijar ta amince da 'yan takara 30 da za su yi takara shugabancin ƙasar a watan Disamba. Cikin 'yan takara 30 cikin 'yan takara 30 da kotun ta amince da takarar tasu, har da Bazoum Muhammad na jam'iyyar PNDS Nasara mai mulkin ƙasar. Sai dai 'yan takara 41 ne suka nemi takarar shugabancin ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuma, kotun ta haramtawa tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasar Hama Amadou shiga takarar shugabancin ƙasar. Dama tuni jam'iyyar tsohon shugaban majalisar dokokin ƙasar ta rabu gida biyu sakamakon tsayar da shi takara. Daga fagen wasanni kuma, Najeriya ta tafka abin kunya a wasan da ta buga da ƙasar Sierra Leone na neman shiga gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka. Wasan an tashi kowace ƙasa na da ci huɗu, kuma Najeriya ce ta fara cin ƙwallayenta huɗu a jere kafin daga baya ƙasar Sierra Leone ta zara ƙwallayen duka. Wannan shine karan farko da wata ƙasa a nahiyar Afirka ta ci ƙwallaye huɗu aka zare cikin shekara 11, bayan da ƙasar Angola ta ci ƙasar Mali ƙwallo huɗu kuma Malin ta zare daga baya. A nan kuma, bayan gwajin da aka yi wa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool Muhammad Salah, yanzu an tabbatar ɗan wasan ya kamu da cutar sarƙewar numfashi ta COVID-19. An ta yada cewa ɗan wasan ya kamu da cutar coronavirus, wanda ake zargin hakan ne ya sa aka cire sunansa daga cikin 'yan wasan da za su buga wa ƙasar Misira wasa a wannan makon. Ɗan wasan mai kimanin shekara 29 yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ƙasar Misira da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool ta ƙasar Ingila. Ƙarshen labaran kenan. Abubakar Murtala Ibrahim ne editan da ya tace labaran. Ahmad Murtala Ibrahim ya sada ni da ku. Bashir Muhammad sunana, nake cewa sai an jima.
Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaka da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, Ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya, domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Mai gida? Wai da shara zan yi, na ga kana ta sauri, ina za ka haka?
Zan fita mana.
Ka je ina?
Zan tafi neman ɗari da kwabo.
Kai baka ji abin da yake faruwa a wasu jihohi na ƙasar nan ba? Daga zanga-zanga, abu ya rikide ya zama tarzoma?
Kin gama? To ai mu a jihar Kano alhamdulillah. Muna da jagoranci kuma muna da biyayya ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'umma. Kuma baki ji ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba?
Waɗannan matasa a jihar Kano ba su bi wannan ƙura ba, sai suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan zanga-zanga da ake, wai akwai tunani a cikinta, wai akwai dabara a ciki? Ina tabbatar muku cewa wannan takarda za ta je wajen shugaban ƙasa, za ta je kuma wajen babban sufeto na polis na wannan ƙasa tamu.
Ya tara shugabannin addinai da shugabannin ƙabilu, sannan da matasa, shugabannin matasa da sauran dukkan ƙungiyoyi.
Yau gwara da baka fita ba, baba. Kalli abin da yake faruwa. Kalli, kalli. Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a jihar Kano.
Wanne mataki za ka ɗauka? Wannan zancen banza? Kowa zai iya ɗauka daga wata duniya ya turo ma saboda kai kar ka zauna lafiya. Kawai shi kenan dan ka ga abu a waya sai ka tuwo da wani kana wani karkarwa kana wani abin nan ka je ka ɗau mataki. Matakin wa? Wannan waya zancen banza sai ta ɗauko abin da yake wata ƙasar ta kawo maka ƙasar ka.
Dan kar ka zauna lafiya, rufe kuma ka ji kan na gani. Daga yanzu ma kar ka ƙara kallon wannan abu. Wannan ai zancen banza ne. Shiga cikin gida kuma kar ka ƙara kallon wannan abu. Shiga da Allah.
Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.